Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Muna sake yi muku lale marhabin a daidai irin wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin rahotannin namu na yau za mu labarta muku shugaba Buhari ya yaba wa gudunmawar da ƙasar Chad ke bayarwa kan yaƙi da ta'addanci. Za kuma mu rawaito muku sakataren gwamnatin Neja ya jagoranci tawaga don ganawa da 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Za kuma ku ji cewa an buƙaci musulmi 'yan Najeriya da su koma ga Allah domin samun mafita daga matsalolin da ake ciki. A labarin ƙetare kuwa za mu labarta muku Amurka za ta taimaka wa Saudiya ta kare kan iyakoki. A fagen wasanni kuwa za ku ji cewa Manchester City ta nesanta kanta daga ɗaukar ɗan wasan Barcelona Lionel Messi. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu tare da ni mai karantawa Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana jin daɗinsa akan yadda ƙasar Chad ta samar wa Najeriya ƙarin sojoji a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda a ƙasar nan. Jami'in watsa labarai na shugaban ƙasa Mr. Femi Adesina, wadda ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, ya ce, Shugaba Buhari ya yi bayanin ne a yayin da Ahmad Umar Ahmad, wakilin shugaban ƙasar Chadi Idris Deby na musamman, ya ziyarce shi a fadar gwamnati da ke Abuja ranar Juma'a. Shugaba Buhari ya kuma ƙara da cewa sanin muhimmancin haɗa kai da maƙwabta ya sa a lokacin da ya hau karagar mulki a shekarar 2015 ya fara ziyartar ƙasashe maƙota da Najeriya domin neman goyon bayansu a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda. Shugaba Buhari ya kuma yi wa ƙasar Chad fatan alheri a zaɓen shugaban ƙasa da suke shirin gudanarwa a watan Afrilun wannan shekara. Oluwo na Iwo Oba Abdulrashid Akambi ya gargaɗi Yarbawa da su dakatar da gangamin yaƙi da Fulani a yankin kudu maso yammacin ƙasar nan. Oluwo ya ce salon rayuwar Fulani da yawa bai dace da faɗa ba saboda babu abin da za su rasa sai shanu. Wata sanarwa da masarautar ta sanya wa hannu da kanta ranar Juma'a ta gargaɗi makiyaya da su girmama mutuncin ɗan adam, su kuma Yarbawa su yi taka tsantsan su kuma yi la'akari da 'yan uwansu a sassan arewacin Najeriya. Ya yi kira ga kowa da kowa don girmama rayukan mutane da kuma taka tsantsan ta hanyar girmamawa domin samun ɗorewar zaman lafiya, domin a cewar shi yaƙi maƙiyin ɗan adam ne, kuma duk abin da yaƙi zai yi to zaman lafiya zai yi mafi kyau. Sakataren gwamnatin jihar Neja Ahmad Ibrahim Matane ya yi kira ga 'yan bindiga da su rungumi tattaunawa da sulhu sannan su ajiye makamansu. Sakataren jihar ya yi wannan kira ne yayin da ya raka malamin addinin musuluncin nan da ke Kaduna Sheikh Ahmad Ibrahim Gumi domin ganawa da 'yan fashi, inda ya bayyana cewa gwamnati a shirye take ta tattauna da su. Kamar dai yadda 'yan fashin suka ba da sharaɗin zaman lafiya a jihar, sun ce akwai buƙatar gwamnati ta saki mutanensu da ke hannun jami'an tsaro. Matane ya yi jawabi ga 'yan fashin da kwamandojinsu a Dutsen Magaji, ƙaramar hukumar Mariga ta jihar Neja, inda ya buƙace su da su rungumi tattaunawar zaman lafiya da gwamnati ta fara. Ya bayyana cewa tattaunawar zaman lafiyan za ta kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke addabar jihar. Matane ya ƙara da yin kira ga kwamandojin 'yan fashin da su goyi bayan ƙoƙarin da gwamnati ke yi na ganin an saki fasinjojin da suka sace na hukumar kula da sufuri ta jihar Nejan da kuma ɗaliban kwalejin kimiyya ta gwamnati da ke Kagara. Ya ce za a shigo da shugabannin addinai da sauran masu ruwa da tsaki cikin tattaunawar da ake yi da 'yan fashin masu satar mutane da ɓarayin shanu a shirin samar da zaman lafiya da gwamnati ta fara. Gwamnatin jihar Kwara ta bayar da umarnin rufe wasu makarantun sakandare guda 10 da ke ba da tallafin wucin gadi a Ilori, babban birnin jihar, har sai an shawo kan rikicin hijabi a makarantun da abin ya shafa. Makarantun da sun hada da kwalejin C&S, St. Anthony College, Equa School, Surulere Baptist Secondary School, Bishop Smith Secondary School, CAC Secondary School, St. Barnabas Secondary School, St. John's School, St. William Secondary School da St. James Secondary School duk a cikin garin Ilorin. Wasu daga cikin makarantun a ranar Juma'a ana zargin sun kulle wasu ɗalibai sanye da hijabi, inda wasu ƙungiyoyin musulmai suka buƙaci gwamnatin jihar da ta nuna wa mahukuntan makarantun da abin ya shafa muhimmancin barin ɗalibansu mata sanya hijabi. Wannan ya sanya ganawa tsakanin gwamnatin jihar da shugabannin Kiristoci da Musulmai a ranar Alhamis a taron da mataimakin gwamnan jihar Kayode Alabi ya jagoranta, ya buƙaci dukkanin ɓangarorin biyu da su binne bambance-bambancen da ke tsakaninsu su kuma bar zaman lafiya ya ci gaba da wanzuwa. A cikin wata sanarwa da babbar sakatariyar ma'aikatar ilimi da ci gaban jama'a Mrs. Kemi Adeosun ta fitar, ta ce rufe makarantun ya zo ne a yayin da wani kwamitin gwamnati da ya haɗa da na wakilan al'ummomin musulmi da na Kirista suka haɗu a ranar Juma'a domin warware bakin zaren rikicin da ke tsakanin al'ummomin biyu. Ta ce za a ci gaba da sadarwa domin sanar da mambobi ci gaban da aka samu. Kana gwamnati ta yi kira da a kwantar da hankula tare da yin kira ga iyaye da shugabannin addinai da su guji aiki ko kalaman da ka iya raba kan al'ummomin biyu. An yi kira ga al'ummar musulmai da su ƙara dagewa da addu'o'i domin samun sauƙi daga matsalolin da suke addabar ƙasarmu Najeriya. Wannan kira yana daga cikin saƙon huɗubar sallar Juma'a da babban limamin masallacin Juma'a na 'yan rake da ke kasuwar Farar Gada a nan birnin Jos jihar Plateau Malam Hadi Abdullahi ya gabatar. Da yake zantawa da wakilin tashar Unity TV da Rediyo Rabiu Abdullahi, limamin ya bayyana cewa son manzon Allah shine gaba da komai, ga kuma abin da yake cewa.
Wato Allah subhanahu wata'ala yana umartar mu musulmi mu bi dokokinsa, mu kuma kiyaye abubuwan da ya umarni mu hannu, abubuwan da ya hane mu mu hannu.
Sannan ya nuna muhimmancin da ke akwai ga al'ummar musulmi su ƙara yin azama domin yin addu'o'i ga ƙasa Najeriya dangane da matsalolin da ke addabarta, yana mai cewa dole sai an koma ga Allah kafin a iya samun mafita.
Saboda haka muna jan hankalin 'yan uwa musulmi, wannan hali da ƙasar mu take ciki hali ne mawuyaci, muna cikin mawuyacin hali, kuma ba abin da zai fitar mu illa addu'a. Addu'o'i su ne suke fitar da bayi daga cikin ainihin wato matsaloli da damuwoyi da kuma takura.
Daga ƙarshe limamin ya yi fatan alkhairi ga tashar Unity TV da rediyo tare da addu'ar Allah ya bamu mafita a dukkanin lamuranmu na yau da kullum. To a labarin ƙetare kuwa, sakataren harkokin wajen Amurka Lloyd J. Austin ya ce Amurka za ta taimaka wa Saudiya wajen kare kan iyakokinta da musamman 'yan tawayen Huti na ƙasashen Yaman da Iran ke marawa baya suke cillo makamai suna faɗawa yankunan fararen hula. Austin na magana ne ta wayar tarho da yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman, inda ya nuna ɓacin rai ƙwarai da gaske kan har-haren da Huti ke kaiwa, ya kuma mara wa hanyar warware yaƙin basasar Yaman a siyasance da Saudiya ke jagoranta. Lloyd Austin ya ce Amurka da Saudiya suna da manufa guda ne ta yaƙi da muradun Iran na taimakawa ƙungiyoyin 'yan tawaye da ta'addanci baya. To a fagen wasanni kuwa, Manchester City ta nesanta kanta daga batun ɗaukar ɗan wasan Barcelona Lionel Messi, inda kwangilar ɗan wasan na Argentina za ta ƙare a bazara. Batun yiwuwar fitar da Barcelona daga gasar zakarun Turai da wuri ta haifar da raɗe-raɗin cewa Messi zai iya barin Nou Camp. An faɗa cikin halin rashin tabbas game da makomar ɗan wasan yayin da dukkan masu takarar shugabancin Barcelona suka jaddada aniyarsu ta ganin ɗan wasan mai shekaru 33 ya ci gaba da zama a ƙungiyar. Messi dai ya lashe gwarzon ɗan wasan duniya na Ballon d'Or har sau shida a tarihin tamolarsa, inda ake yi masa kallo a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa da ba a taɓa yin irinsu ba. Manchester City dai ta daɗe tana duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan, musamman ma ganin irin alaƙar da ke tsakaninsa da tsohon kocin Barcelona Pep Guardiola, ko da yake an ce Paris Saint-Germain ma tana son ɗaukar ɗan wasan. To kuma wannan rahoto na wasanni shine kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidimar tabbatar da labaran sun zo gare ku, Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake cewa a ci gaba da bibiyar shirye-shiryen tashar Unity TV, murya cikin nazari, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.